Gada ba. Mai taimakon fa al'umma kullum.
Wannan shiri namu mun samu nasarar shigowa garin Kano, inda muka samu nasarar shigowa babban wannan masana'anta na L&Z, wanda suke sarrafa madara, wato na yogurt. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan shugaban wannan kamfani na L&Z daga bakinsa. Ranka ya daɗe, salamu alaikum.
Sunana Muhammadu Damaka Abubakar. Ni yanzu ina da kimanin shekaru 56. Na yi makarantar firamare, na yi sakandare, na yi university, sannan har masters ma na yi. Na kuma yi aiki wurare da dama. Na yi aikin banki daga farko, na bari na shiga harkar noma. Lokacin kuma gwamnatin tarayya a shekaru kaman 15 a baya aka naɗa ni shugabancin kwalejin ilimi ta Zaria FCE, inda na yi chairman na governing board. Daga can aka ƙara naɗa ni chairman na governing board na Federal Medical Center a Lokoja. So na zama cikin kwamitoci da yawa da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya suka dinga naɗawa domin inganta harkar noma, musamman kiwon shanu. Ciki akwai wani kwamiti na Islamic Development Bank suka ba da kuɗi a jihar Kano, alal misali, muna cikin steering committee. Akwai kwamitoci inda ƙasashen waje suke ba da kuɗaɗe da yawa, akan sa ni ciki a steering committee. Ina kuma cikin chairman na kwamitoci a Nigeria Agribusiness Group, wadda ke ta ce ƙololuwan harkar noma a private sector a Nigeria. Kuma ni ne president na Commercial Dairy Ranchers Association, wato ƙungiya ta masu noma don riba a Nigeria. Nakan ɗauki darussa a wasu jami'o'i na ɗan ƙwarya-ƙwaryar lokaci. Alal misali, akwai Lagos Business School, nakan koyar da su, kuma ina cikin steering committee shi ma na wata tsangaya da suka buɗe na koyar da harkar masana'antu na family, ko kuma zan ce in iyalai suka kafa kamfani suna iya zuwa wannan tsangaya domin neman ƙarin bayani da ci gaban harkokinsu. To ina cikin manya-manyan daraktocin wannan tsangaya na Lagos Business School.
To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji ta yaya ka fara wannan harka na sarrafa madara zuwa yogurt.
Lokacin da nake aikin banki, na yi ta tunanin dama wata rana zan bar aikin in shiga sana'ar da ni nake sha'awa kuma nake so, musamman kasancewa na Bafulatani gaba da baya. Duk wani Bafulatani in da ƙarshe bai yi kiwo ba, zai ji yana da wani ƙasa a rayuwar shi. To wannan ya taimaka min da ya bani azamar cewa in yi harka ta kiwo. To da na gama, ko kuma ina cikin aikin banki, lokacin na kai area manager, sai na fara tunanin ya za a yi in kafa masana'anta. So a lokacin da ni da iyalina kowa na da inda ya sa gaba. Ita mai ɗaki na, uwar gidan kenan, ana ce mata Lami, wanda ke su ne muka haɗa suna suka zama Lami da Zubaida, ake ce ma kamfanin L&Z. To ita Lami tana da shago lokacin, tana sai da kayayyakin masarufi da sauransu. Ita kuma Zubaida, wanda ke Allah ya ma rasuwa yanzu, Allah ji kanta da rahama, tana gabatar da kiwon kaji a gida. Ni kuma ina da shanu a daji. Sai muka yi tunanin mu haɗa ƙarfi da ƙarfe duka mu mai da abin ya koma abu ɗaya.
Muka dawo da kiwon kajinta gona inda shanuna suke, ita kuma Lami sai muka mai da shagonta wurin sayar da kayayyakin da muke sarrafawa daga gona. A yanzu haka ka je Alu Avenue, za ga wurin ya koma ya zama shi ake cewa L&Z Dairy Fresh, inda muke sayar da wayannan kayayyaki. Harkar kaji ma dai mun daɗe muna yi da ita marigayiya, sai muka ga cewa kajin ma za mu iya barin su mu koma shanun gaba ɗaya kawai. Sai aka tsayar da kiwon kaji, muka ci gaba da harkar shanu. Ita ko shi ko harkar shanu, lokacin da muka fara ma madaran ne, sai muka zo muka cewa saboda ingancin kayan sun samu karbuwa sosai, amma kuma shanunmu ba su da yawa kuma ba madara suke fitarwa sosai ba, ya za a yi mu inganta mu ƙara yawan madarar? Shine muka yi tunanin mu je makwabta, muka je rugagen Fulani, muka fara ce musu, to ai za mu iya siyan madarar ku in dai har za ku iya ba mu ita mu sarrafa. So yadda muka yi muka shigo da su kenan daga cikin wannan tsari namu na sarrafa madara, haka aka kai ga lokacin da muke kafa musu wasu wurare da ake cewa milk collection center, su dinga kai madarar ta sanya bata lalace ba, sannan mu je mu ɗebo mu kawo mu sarrafa. So shanunmu kuma muka dinga inganta su ta baye, abin da ake ce ma artificial insemination. Su ma muka ƙara muka dinga ɗaukaka su har aka kai ga kuma mun ma siyo shanun directly daga ƙasar waje wanda suke da wannan dama, ko kuma zan ce suke da wannan gene ɗin, ko kuma wannan ƙwayar halittar da ke sa madara ta fita wa'yanda shanunmu ke bayarwa a nan Najeriya. So a taƙaice dai yadda muka fara kenan kamar shekaru 20 da suka wuce, kuma Allah cikin ikonsa har muka fara ɗaukan ma'aikata suna taya mu, muka inganta sana'ar, yanzu har ta kai ga inda take. Tun muna sayarwa a Kano, muka je Kaduna, muka tafi Abuja, muka je Sokoto, Maiduguri, yau ga mu har Calabar, har Lagos, har ko ina dai a cikin Najeriya. Abin da ya rage mana kuma cikin ikon Allah, insha Allah, kila mu fara fitowa da kayayyakin mu ƙasashen waje.
Masu kallo da sauraro za su so su ji, a matsayin kai ma na Bafulatani, me wani irin gudunmuwa kuke bawa Fulani makiyaya? Kuma wasu wani irin tallafi suke baku akan wannan harka na madara naku?
To, mu 'yan kasuwa ne. Saboda kamar da kika sani, ba wani tallafi ɗan kasuwa ke samu illa abin da ka sarrafa ka sayar, riba ka ya ita ce dama za ta sa ka iya ci gaba da sana'ar ko ka tsayar, tunda ba wani kuɗi ke shigo maka daga wani wuri banda abin da ka sayar ka ci riba. So a cikin sana'ar mu da kuma yadda muka fara harka da Fulani, sai ya zama cewa muna ganin za mu iya inganta alaƙar mu da su ta yadda za su samu kwanciyar hankali, su tsaida su mai da hankalin su wuri guda, su kuma inganta sana'ar tasu. Na farko abin da muka yi, su dai fahimci cewa ma ita wannan sana'ar nasu tana da darajar da za ta iya ci da su, ta suturtar da su, ta kuma iya ba su duk wani inganci a rayuwa. Ba kawai a tatsi nono a dafa a mai da shi tsala a ɗauka a karaɗe gari ana ta yawo ba. So wannan ya sa wasu sun yarda, sun aminta, sun zauna, sun daina wannan tura matansu su rinƙa zuwa talla birane, ci milamilai. In ma aka je sayar da madarar, ba lallai a sayar a ranar ba, in ta kusa an kusa, maybe lokaci ya ƙure, a sayar da ita a wulaƙance domin a sauri a koma gida. Ba ta a koma gida kuma sai a ji lokacin za a je a ce za a yi girki da sauransu. To duk wannan kaga kullum mata da yara ƙanana suna a gantale cikin gari. Wannan in akwai wani abu da muka cimma nasara, na farko shine wannan. Na biyu, saboda in muna so mu ci gaba da karɓar madara, dole sai sun zauna wuri ɗaya, tunda an ce yau ka tashi da dabbobin ka ka dumfari Enugu, ba yadda za mu bi ka mu je mu karɓo madara a can. To sai mun yi samu wata dabarar da za mu zaunar da kai wuri ɗaya domin mu samu mun san inda za mu je mu karɓi madara. To wannan mun yi nasara ta haɗin gwiwa da jihohi, musamman jihar Kano da jihar Jigawa, inda aka ba da filaye, aka ce to wannan makiyaya ne, su Fulanin nan su zauna. Sannan alhamdulillahi wasu Development partners ya ake ce musu, masu haɗin gwiwa da mu domin ci gaban al'umma, sun yadda sun ba da tallafi ga waɗannan makiyaya ta hanyar samar masu da ruwan sha ta hanyar mu, da kuma mu haɗa ƙarfi da su mu fitar da tsarin borehole mai amfani da hasken wutar rana, mai amfani da hasken rana, a samu musu ruwa, ruwan da za su sha, ruwan da za su ba dabbobinsu. Sannan a kuma ci gaba da haɗin gwiwa da su wa'annan mutane, mun samu in gwamnati ta ba da fili, to mu za mu taya su a noma ciyawar da za su ciyar da dabbobinsu. So kaga zama ya zama cewa ya samu, ba sai an yi tafiya ba. To shi ma kanshi ba ƙaramin nasara ba ne gare su Fulanin, gare mu da kuma gwamnatin tarayya. Gama in aka ce irin wannan tsarin namu za a ɗauka ma gaba ɗaya a aiwatar da shi a ƙasa, ina ganin duk wata fitina da ke faruwa tsakanin makiyaya da manoma zai kau. Abin da ma muka ƙara nasara a kai shine su wayannan manoma mun nuna musu za ku iya samun dangantaka da Fulanin nan ta cuɗe cuɗe ne taimakanne ne taimake ka, ta hanyar ku noma musu ciyawa, ku siyar musu su siya. In suka siya, madararsu za ta ƙaru, kuma za mu je mu siya madarar. So ta haka an samu ci gaba matuƙa. Sannan da yawa sun ci gaba sosai. Matan ma sun koma suna karatu, su ma an samu ci gaba sosai. Muka je duk za ku gansu, kuma mukan taimaka musu da littattafai, mukan biya musu kuɗin makaranta da uniform.
Ranka daɗe, wani gudunmuwa kuke ba wa gwamnatin jiha ko na tarayya?
To, ina na ɗauka cewa tambayar kamata yake juya take ce irin gudunmuwa jiha take ba mu ko gwamnatin tarayya, gama haka ya kamata. Amma dai za mu iya cewa na farko muna biyan haraji da ake ce ma PAYE. Ina jin muna daga cikin kamfanin da suka ba da wannan harajin mafi ƙarfi a jihar Kano kowane wata. Muna kuma da sauran harajoji da duk ya kamata a biya, muna biya na jiha da na ƙaramar hukuma. Sai kuma na tarayya, akwai harajin gwamnati na jiha na tarayya da ake ce ma VAT da kuma company tax, duk muna biya daidai gwargwado, alhamdulillah. To kin ga nan ta hanyar kuɗi, kuɗin shiga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da local government da suna samu ta hanyar mu, banda kuma ma'aikata da muka ɗauke ma gwamnati nauyi da muke biya musu albashin suna gudanar da, akalla kowane ma'aikaci yana da iyali, za ga mutane biyar, 10 suke ƙarƙashin shi. To banda ma su ma'aikatan da ke nan, akwai distributors duka a Najeriya. Kowane distributor yana da ma'aikata sun fi 20 da suke aiki tare da shi. Kowace jiha muna da irin wannan. Sannan kuma ga waɗanda suke su kuma su sara su je su siyar, su ma su samu abu. To abin da ake ce ma ripple effect, ka ɗan ɗiga ne amma abu yana zagaya, kusan mutanen da ke amfana Allah kaɗai san yawansu, banda makiyaya da su ma su kawo su siyar su samu ɗan abun masarufi, banda manoma da za su siyar da kayayyakin su kawo mana mu siya, musamman irin kayan amfanin gona da muke ciyar da dabbobinmu da su. So ga kuma za ki ga ke kanki a gaban shagon, a gaban kamfanin, za ga wasu su ɗan kafa tebura da ɗan shaguna, su ma ana ɗan hada-hada da su. To abin dai kusan kowa na ɗan tsakura, alhamdulillah, ana ɗan samun abin da ake samu. So ina ganin ta wannan ta harkan kuɗi kenan. To akwai wasu abubuwa kuma taimakawa gwamnatin tarayya, akwai abin da ake ce ma technology transfer. Alal misali, yanzu mu nan mun taimaka wajen kawo fasahar zamani da ƙasan waje zuwa Najeriya ta hanyar shigo da kaya na zamani da wannan shanun ma juya su da irin wa'yanda muka koya wa sana'ar da za a iya juyawar. To kin ga har wasu ma suna zuwa su amfana, shi ne ake kira technology transfer. Akwai abin da ake ce ma kuma foreign exchange savings, kaman shi wannan dala da ta yi tsada sosai. Alal misali, bayan da Najeriya takan kashe dala biliyan 1.3 kowane shekara ta shigo da madara. Mu a ɗan namu gudunmuwan mun rage wannan ta hanyar samun madarar ta a ƙasa ba tare da Najeriya ta yi asarar Dala ta shigo da madarar ba wanda muka ɗan rage kenan. Abun namu bai taka kara ya karya ba, amma in mun nuna cewa abin da muka nuna cewa za a iya, Najeriya za ta iya daina shigar asarar dala biliyan 1.300 tana shigo da madara daga wurin manoman ƙasashen waje in ta inganta namu na gida. Kuma mun nuna zai yiwu. Abin da kawai rage a haɗa kai da kuma ƙungiyoyi irin namu da kuma sauran masu masana'antu irin namu, a ga yadda za a yi a rinka saving wannan foreign exchange. Ina tabbatar miki wannan kaɗai aka yi da wannan ihun da ake na dala ta yi sama, ta naira ta yi ƙasa, za ki ga ba ƙaramin raguwa zai yi ba. So irin wannan abun da kuma samarwa da matasa da mata sana'a. Na tabbata za ki ga duk yawancin ma'aikata ma za ga samari ne, akwai ma wasu wanda suke da naƙasa, nake da ɗan naƙasa, amma duk ba mu bambancewa. Akwai kuma za ki ga mata da maza duk suna aiki. To irin wannan samarwa da matasa aikin yi ba ƙaramin taimakawa gwamnatin tarayya ba ne, domin su ne ginshiƙin bayan kowace ƙasa. Kuma barin su haka ba su abin yi haɗari ne babba. Mun fi kowa sanin haka, shaye-shaye da daba da wayannan duk rashin irin masana'antu ne irin namu da za ta iya ɗauke wa gwamnati irin wayannan. To irin wannan a ƙasashe da suka ci gaba irin haka za ki ga gwamnati suke mai da hankali a kai, domin kusan aikin da gwamnati take shi muke mata a ƙasa. Kuma dama gwamnati an sani ba ta iya ɗaukar kowa aiki ba. To in aka samu wanda suke mata irin wannan, to a wasu ƙasashen za ga su ne 'yan lelen gwamnati. To muna fata za a kalli irin haka, mu ma a mai da mu 'yan lele kamar yadda wasu ƙasashen aka mai da irin mu 'yan lelen gwamnati.
Kai daɗe, wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan harka na hada-hadan madaran yogurt?
To madarar yogurt dai ita ce ta ƙarshe abin da muke sarrafa. Madara kuma shi ta ce wanda muke karɓa daga wurin Fulani. Ina jin ƙalubalen biyu ne wanda yake kowace masana'anta tana da shi. Na farko dai akwai maganar rashin wutar lantarki, wanda yake yawancin abubuwan da muke da wutar lantarki ne. Na biyu, rashin hanyoyi da za mu bi mu je ga makiyaya, wanda yawanci su ne abokan hulɗarmu. Na uku, muna da matsalar rashin abu, akwai abin da ke cewa cold chain infrastructure da Turanci, wato harkar sanyi. Abubuwan kamar yanzu aka ce infrastructure na hanya mun san wannan, aka ce infrastructure na wuta mun san wannan, amma saboda ma lalacewar harkar a ƙasar, in ma kai magana wasu yawanci ba su santa ba. To wasu ƙasashe in kika je, wannan harkar sanyi musamman an ɗauke shi da gaske. Akwai taragai na jirage jirgin ƙasa wanda ke masu sanyi, na harkar sanyi ne. Alal misali, yanzu maimakon ɗauki kayana an sa a mota mai sanyi in doshi Lagos, in kwana 3 ban isa ba, ta samun matsala ta wannan da daga nan kawai tarago ɗaya zan ɗauka in zuba kayana kai sai Lagos. So wasu ƙasashe an yi wannan. Akwai kuma wasu wanda yake ga akwai kamfanoni na gwamnatin tarayya wanda ke aikin su kenan jigilar kayan sanyi, wanda ke iyaka kawai ka ce a zo a ɗauka maka kaya, ka ba da kuɗi, a tafi maka da shi. To za ka an ɗauke maka nauyin zama ka ƙirƙiro wa'annan motoci, ka ɗauki direba, ka ɗauki makaniki, ka ɗauki duk kai ta bayan ka sarrafa wannan, kuma kai ta fama da harkar transport, wanda yake kamata a ce wasu ke wannan ɗawainiyar ba kai ba. Alhamdulillah, wasu kamfanoni masu zaman kansu sun fara wannan, kuma muna mu'amala da su, muna samun sauƙi ƙwarai, wanda ke su aikin da suka sama kansu kenan. Su za su zo su ɗauka maka, su kai maka, kuma ka biya su. Ya kamata a ce gwamnati shigo harkar domin ta taimaka musu. Su ya kamata ta bincika ta su waye masu irin wannan, wanda ma ba sa yi, a ce to ga wani tallafi da za a yi muku, je ku shiga harkar. To mu in aka yi wannan, ba sai an ba mu direct ba, an taimaka mana.
A iya shekaru da kai kana gudanar da wannan harka na hada-hadan madara wato yogurt, wani irin nasara kuka samu?
A yanzu nasarar mu shine da kika shiga yanzu kin ga shanu, wanda ke ina jin ba ko ina za ka gansu ba a Najeriya. Nasara ta farko, kin ga ma'aikata, kowa ana ta hidima, ana ta aiki. To shi ma ba ƙaramin jin daɗi ba ne duk ga wurin dattijo irin mu da yake muna da 'ya'ya da ke tasowa. Kusan muna da garanti cewa 'ya'yan mu suka taso ba su je neman aikin gwamnati ba, ko nan suka tsaya, alhamdulillah. Akwai kuma uwa uba Abin da duk muka yi muna siyarwa, muna samun riba. Saboda haka rayuwarmu ta inganta da mu da iyalinmu da kuma ma'aikatanmu. Za ki ga da rage motoci a waje da aka yi parking, duk ma'aikatanmu ne. Dan ma'aikatan da aka ce yau an je ma'aikata sun iya siyan motocin da wannan tsadar mai za su iya biya su su yi aiki. To ai alhamdulillah, za ka ce in ka kalli wannan ma kawai za ka ce ba ƙaramin nasara aka samu ba. Sannan kuma kamfanin dai yadda ya faru, kusan kowace shekara gaba yake, muna ci gaba, muna samun ci gaba ƙwarai. Sannan kuma jama'a na mana fatan alheri ƙwarai da gaske. Kuma muna da ma wayanda ake ce ma loyal customers, wanda ke su sun mai da L&Z ɗin kamar mata su, saboda ingancin kayan da muke fitarwa. To ko ɗan matsala ka samu, zaka ji ana ta kiran mu ana cewa me ya faru, lafiya me? To wannan abun na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun san ba mu kaɗai muke cikin abun ba, tare da jama'a masoya wanda ke sun mai da L&Z ɗin kamar tasu, kuma muna musu godiya. Gama ba don su ba kila da ba ku zo har kuma na wannan interview ɗin ba, saboda mu mun yarda cewa kowane customer sarki ne. Zan ce kamar kullum da nake faɗa, a ci gaba da jajircewa. Kamar ko ɗazu da muke meeting na ce ba ko ina ne yanzu za a ce yau 26 ga wata har mun daɗe da karɓar albashin mu. Sannan ya kamata a ce abu ne da muke alfahari da shi. Ba mu wasa da jin daɗin ma'aikata. Duk wani abu haƙƙi na ma'aikaci da kika san yana rubuce a doka a ƙasa, muna aiwatar da shi. Sannan kuma akwai wasu kyautatawa da muka yi wanda yake ba ma a rubuce yake ba, amma kawai saboda irin ci gaban da muke ganin mun samu a kowace shekara, za mu ga abin da za a tsakurar wa ma'aikaci, shi ma ya shaida ya san an yi. To shi ne kawai nake kullum cewa a ci gaba da jajircewa da ba da haɗin kai da gudunmuwar da ya kamata domin ci gaba da ci gaban da muka sa hanyar cimma. Insha Allahu, abin da Bature ke cewa sky is just the beginning. Kuma al'umman ƙasa, kamar da na faɗa, su ma'abuta madarar L&Z, muna godiya, muna ƙara godiya, kuma mun san cewa da ba za su muke rawa ba don su ba, ba za mu kai yadda muka kai ba. To abin da za mu tabbatar ma da jama'a shine ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Ingancin nan ba za mu ko da wasa ba za mu madarar L&Z da ka sha shekara 10, insha Allah an ka sha ta ita ce. Amma jama'a fa su san cewa duk wannan abun ba a yadda ake kuɗin da ake kashewa a sarrafa madarar ba fa raguwa ba, ba kuma tsaye yake ba, kullum ƙaruwa ke. Amma mu kuma quality ɗin mu na nan a tsaye. Saboda haka sai ɗan abin da ba za a rasa ba za mu rinka ɗan ƙari mu ma, to a rinka haƙuri da mu. Dama a wannan zamanin yanzu ko dai ka rage quality ka koma kamar yadda kowa suke, ko kuma ka ƙara kuɗi. To mu mun gwammace mu ɗan ƙara, domin alal misali, ko ban faɗa ba, ka ɗauki madara L&Z guda ɗaya, lita 1, za ka iya fitar da sauran madara kamar lita 2 ko 3 daga ciki. Ai ko kaga cewa in ma kuɗin aka ƙara maka, sai ka duba ga wancan kuɗin wancan nawa ne, to sai ka yi sau uku, sai ga cewa kuɗin namu ma sauƙin ya yawa. To shine. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a cikin ƙasarmu. Sannan kuma muna fatan Allah ya sa wannan gwamnati ta shigo ta yi nasara akan da abubuwan da aka ƙoƙarta a baya a ɗora a kai. Alhamdulillah.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firarmu ta kasance da shugaban wannan kamfani na L&Z, babban kamfanin masu sarrafa madarar yogurt a nan babban birnin jihar Kano. Ranka ya daɗe, mun gode, a tashi lafiya.
Kwabonka jari.
Na L&Z. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji bayani daga ɗaya daga bakin masu kula da shanaye a wannan masana'anta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Awwalu Siraj Idris. Ni ɗaya ne daga cikin ma'aikata na gona da suke aiki a L&Z Farm, Integrated Farm. Nan ɓangaren shanu ne. A L&Z muna da shanu jinsi kala biyu. Muna da Friesian, sannan muna da Jersey.
An tatsa daga gona, za su kawo shi nan. Nan shine milk collection center ɗinmu da ke cikin L&Z. Muna da su a wasu local governments ɗin su Yadakwari, Dangwala da sauransu, don har Birnin Kudu muna da milk collection center. So a nan in aka kawo madara, muna tantance kyan shi, ingancin shi da tsaftansa. Dan dama yogurt, gaskiya madaranmu ba abu ne da zaki ce wai bari ki ajiye shi a guri wanda bai da sanyi zuwa wani lokaci ba. Gaskiya ba zai iya tsaya ba, tana zaki ga yayi miki tsami ko ya kumbura. Tunda da fresh milk muke amfani, kuma gaskiya ba ma amfani da wani sinadari haka da zamu ce yayi mana maintaining. So wannan sanyin dai da kuke ji yanzu a jikin ku shi yake dropping mana temperature har zuwa 4 to 5 degrees.
Aisha Muhammad Abdullahi, kuma ni jami'a ce da take kula da harkokin Fulani masu bamu madara da kuma wasu partners ɗin da suke shigowa cikin kamfanin. Yau ga mu a garin Yadakwari, ɗaya daga cikin milk collection centers da muke da su a garin Kano. Muna da milk collection centers guda uku a Kano, ɗaya a Jigawa. To wannan yana ɗaya daga ciki, kuma abin da muke musu shine muna saka su ne kamar a matsayin ƙungiyoyi, cooperatives muke yin su, yanda duk wani tallafi da zai zo, zai zo musu a ƙungiyance ne. Kamar yadda kike gani yanzu sun fara kawo madara, suna kawo mana madara kullum da safe, za a karɓa, za a rubuta, sai a biya su kuɗaɗen su.
Kwabonka Jat.
Sha'awa a cikin wannan kamfani na L&Z, bayan mun shiga inda ake sarrafa wannan madara da inda ake tura su garuruwa da sauransu, ga kuma matan Fulani wanda suke kawo masu madara wannan kamfani. Ga ɗaya daga cikinsu, za ku ji yadda take jin daɗin mu'amala da wannan kamfani na L&Z. Ya sunan ki?
Amina.
Daga ina kike kawo wannan madara wannan kamfani na L&Z?
Tamburawa.
To ya kike jin daɗin mu'amala da wannan kamfani na L&Z?
Muna jin daɗi ne. Allah ya ƙara inganta mu, Allah ya ƙara bada kuɗi, a ƙara mana kuɗin madara.
To amin, mun gode. Da sauraro, ga wasu daga cikin matan wannan gari na Yadakwari wanda suke kawo madara wannan kamfani na L&Z, watan ake aunawa ake siye maimakon su ɗauka madarar nan su tafi yawon talla. Amma ga ɗaya daga baki, za ku ji bayani da yadda suke kawo wannan madara wannan kamfani.
Sosai, tunda ba ma ɗauka mu yawo ko. Ke ga mun samu ci gaba. Na ake sai da muke kawo ana siye muna. Ana ba mu kuɗin mu a nan. Muke harkokin mu a nan. Abin da ya saura mu kai gida mu ajiye. Ake ga mun samu ci gaba sosai.
Ni ne wakilin L&Z na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a nan dai ɓangaren Saunawa. Don haka magana ta gaskiya, Allah wa rasuli, mun samu ci gaba 100% akan wannan abubuwa.
Wani irin gudunmuwa wannan kamfani na L&Z take ba wannan ƙaramar hukuma naku na Dawakin Kudu?
Kin ga akwai ɓangaren yara haka, ɗalibai da ake ba su uniform kamar irin wannan kenan, da littattafai na makaranta duk ake bayarwa. Sannan kuma akwai ɓangaren ruwa da ake tallafawa, shi ma ana bayarwa, kamar sola ne haka, duk ana yi. Gurare da dama an yi. Don ni ma ina ɗaya daga cikin wanda aka da akwai yanayin abincin dabbobi da aka koya mana kamar su saleji da ake yi. Za mu noma ciyawa kamar masara, nafiya, lab-lab, duk muna noma shi. Shi wannan ana sarrafa shi saboda abincin dabbobi, za a ɗan samu sassaucin rani.